Mutum kirki baya da damuwa. Abubakar Murtala Ibrahim ɗan uwa, kun ji abban matashiya, shugaba kuma mamallaki, babban edita Abubakar Murtala gaishe ka.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin Ku Matso Mu Tattauna. Kamar yadda aka sani, shirin Ku Matso Mu Tattauna yakan zuwar muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Najeriya. Sai dai ku mana afuwa kasancewar rashin fara shirin a kan lokaci, wanda hakan ya faru sakamakon wasu dalilai. A masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka sani, a kowanne mako mukan ɗauko batu wanda za mu tattauna da mu da ku baki ɗaya a wannan lokaci ko kuma a wannan ƙadami. Sai dai batun da za mu tattauna a wannan rana wato batu ne wanda ya shafi al'umma, wanda kuma wato a kowane lokaci yake ci wa mutane tuwo a ƙwarya. Batu ne dai akan harkar shaye-shaye da kuma ƙwaya, wato ƙwaya ko kayan maye, wanda ya zama wato ruwan dare a wannan lokaci. Shin mene ne yake kawo shaye-shaye da kuma hanyar da za a bi domin ganin an kawo ƙarshen wato irin wannan matsala da ta daɗe tana addabar al'umma, musamman a wannan yanki? Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, kuma insha Allahu ni zan kasance tare da ku a daidai wannan rana kuma a daidai wannan lokaci har mu naɗe tabarmar shirin.
Khadija Ahmad tana nan ita ma, Masa'uda Abdullahi kewa da Amina Tahir Muhammad, Zaharaddin Abubakar Musa.
To masu kallo, kamar yadda kuka sani, wato shaye-shaye ba sabon abu ba ne wanda yakan faru a baya, sai dai a yanzu akan samu shaye-shaye a waɗansu rukuni na mutane wanda ba a cika samu a baya ba. Misali, mata waɗanda suke shaye-shaye, a baya ba a saba ganin mata da suke yin shaye-shaye ba. Akwai kuma yara ƙanana da suke shaye-shaye, wanda a baya shi ma ba a saba ganin yara ƙanana waɗanda suke yin shaye-shaye ba. To amma mene ne dalilin da ya sa shaye-shayen ya zama wato ya zama gama gari ko ruwan dare ko kuma ya shiga ko'ina? Da yawan wurare ko gidaje ko unguwanni ko ƙasashe akan sami wato wannan matsala wadda take ci wa al'ummar kowane ɓangare tuwo a ƙwarya. Mun sani yadda mutane ko mahukunta ke ƙoƙari wajen ganin sun yaƙi al'amarin, sai dai akwai waɗansu ƙasashen da suka tashi haiƙan wajen ganin sun yaƙi irin wannan mummunar ɗabi'a, wanda idan muka kalla za mu ga cewar mafi yawancin laifuka da ake kamawa ko ake samu a waɗansu wuraren, musamman laifuka waɗanda ake samu na rashin imani ko ta'addanci, suna da alaƙa da shaye-shaye. Wanda aka kama ya aikata laifin ko ake zargi, za a ga yana da alaƙa ko kuma yana ta'ammali da kayan maye, ko kuma waɗanda ake samu za a ga wato ko dai wannan ita ce sana'arsu ma, harkar kayan mayen, ko wani abu makamancin wannan. To mun sani dai yadda idan muka kalli dukkanin wani laifi, za mu ga ana yin sa ne wato bayan ƙwaƙwalwa ko tunani ya gushe, kuma tunani ko ƙwaƙwalwa tana gushewa ne bayan mutum ya sha wani abu wanda yake kawar masa da hankali ko kuma tunani. To amma tunda wato haka yana faruwa, mene ne yake kawo wato shi kansa shaye-shayen? Mu ɗauka tun daga farko, za mu ga manya suna yi maza, manya mata na yi mata, akwai maza yara, akwai mata yara, har da ‘yan mata ma waɗanda ake samu suna yin irin wannan shaye-shayen. Kai tsaye za mu iya danganta abun da wato daga tushe batu na iyaye, su ne mataki na farko Waɗanda dukkanin wani motsi ko wani sauyi da mutum zai iya yi za mu ga suna sa ido ko suna da masaniya a kai, sai dai ko dai su ƙyale shi saboda wani dalili ko kuma su ƙi kwaɓarsa saboda rashin kulawa. Amma dukkanin wani abu ko a duk lokacin da aka ce wani abu ya fara samun ɗa ko ‘ya a gaban iyayensa, tabbas iyayensa za su sani, kuma ko yaya ya zo da wani baƙon hali iyayensa shi ma za su sani, ko take-take ko shirye-shiryen fara mu'amala ko dai masu yi ko kuma ba da ƙofar yin. Misali, baka sa ɗanka ko ‘yarka a makaranta ba, babu inda mutum yake zuwa. Mun sha faɗa tun a baya cewar ita ƙwaƙwalwa yadda Allah ya yi ta dole ne sai ta yi aiki ko na kirki ko akasin haka. To daga lokacin da ka ajiye mutum ya zauna ba tare da yana aiwatar da wani abu da zai samar da kyakkyawan sakamako ba, to tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa abin da zai ba shi sai ya fara tunanin abu mara kyau, wanda kuma inda zai aiwatar da wannan abu mara kyau sai ka ga ya wuce tunanin mai tunani. Misali, yakan faru a baya yadda ko in ce yakan faru har a yanzu, za a samu mutum ya aikata laifi, za a yi ta mamaki ya aka yi ma mutum ya aikata irin wannan laifin, ta yaya ma har ya samu tunanin, ko kuma a ga yaro ƙarami wanda aka raina shekarunsa sai a ga yana da wani tunani ko dabara ko hikima da yake yi wajen aikata wani laifin, sai ai ta mamaki ai ta tunanin cewa to ta ya aka yi wannan ya samu wannan tunanin ko gogewar. Wasu har tunani suke yi ma ko akwai wasu manya da suke goya musu baya ko suke koya musu, wanda idan muka kalla za mu ga wannan zaman da suke yi, ƙwaƙwalwa dama Allah ya yi ta sai ta yi aiki, ko dai tai na kirki ko akasin haka. To tunda ba a saita shi akan yai na kirkin ba, sai ya ƙirƙirar wa kansa na akasin haka. Kuma ya zauna ne ya samu cikakkiyar natsuwa, dole zai iya yin abin da ya wuce tunanin wanda ƙila kana ta tunane-tunanen abubuwa a ƙwaƙwalwarka ko kuma abubuwa sun sha kanka. To don haka mataki na farko iyaye su ne waɗanda ya kamata a ce sun sa ido akan ‘ya'yansu. Kowace baƙuwar ɗabi'a mutum ya zo da ita, iyayensa su ne waɗanda za su fara iya shaidawa kuma su ɗauki mataki da ya kamata tun kafin wato wankin hula ya kai mutum dare. Daga lokacin da mutum ya fara irin wannan tun yana ƙarami a ɗauki mataki ko kuma a'a iyayen kansu ma kansu wato da farko kar ma su ba shi wannan ƙofar. Misali, akwai dabaru da waɗansu ƙabilun sukan yi, kuma dabaru ne waɗanda suke da muhimmanci sosai. Idan muka kalla ko malam Bahaushe a da bayan kasancewar akwai karatu ko ilimi na wato da ake karantarwa a yankinsa, bayan mutum ya je makaranta ya dawo ba a barin mutum kara zube ya zauna. Za mu ga cewar idan wato suna da sana'a wadda gidan suka gada ma har mutum taƙama yake yi, za ka ga a sunaye sunan mutum ma zai faɗa sai ya haɗa da sunan wannan sana'ar ko wani wanda ya shahara da wannan sana'ar wanda ɗan danginsu ne. Kusan kowane gida za ka samu ƙila wasu mahauta ne sana'a ce, ƙila wasu maɗora ne misali, ƙila wasu marina ne, a'a ƙila wasu wanzamai ne, a'a wasu maƙera ne, a'a wasu ‘yan kasuwa ne, wasu a kasuwancin ma daban-daban. Wani sana'ar kasuwancin da yake yi ƙila ya karkata ɓangaren wani abu, za a ce wane wane mai fitila misali, ko kuma wane wane mai gilas, ko kuma wane wane mai agogo, ko kuma kaza irin waɗannan. Da yawa akan sami mutum wanda yake da sana'a kuma yake yin wato sunan ya bi wannan dangin, wanda ko mutum ya taso dama sana'ar gidan ce kusan gadonta ake yi, sai mutum ya gada ya ɗora akan yadda yake. A'a ko kuma mutum ba shi da wannan ƙofar ko damar ko kuma ba su gaji irin wannan ba, me ya kamata su yi? Sai su fara tunanin idan yaronsu ya tafi ya je makaranta ya dawo, ina ya kamata ya wato kai shi? Musamman a yanzu da idan mutum ya je ya yi karatun, bayan ya yi karatun aikin ma yake wahalar samu. To wane shiri ka yi wa ‘ya'yanka?
Wajen ganin bayan sun gama karatu, kar ya zamto ai ‘ya'yana suna karatu, sai sun gama karatun kuma neman aikin ma ya zo ya gagara. Dama suna zuwa makarantar, bayan sun dawo su zauna suna tunanin za su samu aikin yi. To bayan sun zo sun kammala makarantar, lokacin da suke zuwa makarantar shi ma ya daɗa ƙaruwa, sai ya zamto mutum ya fara tunani mara kyau. Akwai kuma abokai, mutum ya san waɗanne irin ‘ya'ya wato ko abokai ‘ya'yansa suke mu'amala da su, wanda akwai waɗanda su sun yi ƙoƙari wajen bayar da tarbiyyar da kuma kulawar akan nasu ‘ya'yan, amma ƙila sakacin da suka yi shi ne ba su sa ido akan ‘ya'yan ko abokan ‘ya'yansu ba, sai su ƙyale su kara zube. Ka san cewar ɗan wane ba shi da ko kuma ba shi da hali mai kyau ko kuma yana yin wani abu mara kyau. To maimakon ku haɗu ku gyara, ku zamto kun wato ladabtar da wannan ko kun magance wannan matsalar. Kar mutum ma ya ce a'a, don akwai waɗanda suke yin irin wannan, sai su ce to bari kawai idan jifa ya wuce kaina ya faɗa kan kowa. Sai mutum ya tattare ya killace nasa ‘ya'yan, sai ya bar na waje ko kuma waɗanda ba nasa ba. To daga lokacin da ka yi wannan, shi kuma naka shi ma sai ya fito wataran dole ya yi mu'amala da wannan, ko kuma a'a wanda ka bari ɗin shi ya zo ya addabe ka a inda kake. Dole za a iya samun irin wannan. To wace gudunmawa za ka iya bayarwa wajen ganin cewar shi kansa ɗan maƙocinka ko ‘ya'yan maƙotanka, saboda kana da haƙƙi a kansu, suna da haƙƙi a kanka. Tarbiyya kamar yadda ko kulawa ba wai iya wato iyaye ta rataya a wuyansu ba. Duk wanda zai gani ɗan wani ya yi ba daidai ba, zai iya kwaɓarsa, ya iya ɗora shi akan hanya, ya iya saita shi, ya iya masa wato faɗa akan wani abu da yake yi mara kyau. Ko da dai a yanzu akan samu irin wasu wato daga cikin iyaye waɗanda su ba su yadda ɗansu ya yi laifi ko wani abu makamancin wannan ba. Inda za ka yi wa ɗan nasu faɗa, to abin da zai fito daga baya shi ne ko dai ka tsani ɗansu ko wani abu makamancin wannan. Kamar yadda muka faɗa, shiri ne da za mu tattauna mu da ku baki ɗaya, kuma lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu su ne 08096399266 da kuma 07060859911. Bari mu ji wanda muke tare da shi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Alhamdulillah, barka da wannan lokaci.
Barkanmu dai, da wa muke tare?
Da fata mun yi sallar juma'a lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah, mun gode Allah.
Masha Allah, kana magana da Isiya Abdulrashid Angon Goma.
To Malam Isiya Abdulrashid Unguwan Goma, barka da warhaka.
Ya yi malam barka.
Ka ji batun da muke tattaunawa?
Ai gaskiya na da wata kamar wata muhimmanci gaskiya kan.
Na'am.
Gaskiya wannan gaskiya ba ban ta wata da kai, Allah ya saka da alheri. Gaskiya kun zo mana da batu wanda wannan batun gaskiya ne daga cikin wanda yake ba al'umma ta ƙwarya gaskiya kan.
Na'am. To mece ce gudunmawarka a kai? Wace shawara za ka bayar a kai wajen ganin an kawo ƙarshen wato shaye-shaye a cikin al'umma?
Da malam Murtala, ai shaye-shayen ma zan iya cewa kai. Shaye-shayen ma gaba ɗaya kuma ba birni ba ƙauye ba ko ina ne ba shi shaye-shaye gaskiya a faɗin wannan Najeriya namu gaskiya.
Na'am.
Gaskiya kuma shi wannan abun yawanci ana samun da farko dai gaskiya ana samun matsala da wajen iyaye.
Eh.
Yanayin zafi ne cikin yaro yadda zai tashi. Ya yaron ka yana mu'amala da waye, da abokai yake mu'amala da waye sarki harkar.
Na'am.
Akasari al'umma ba sa iya bambance irin wannan gaskiya. Da wallahi gaskiya wallahi malam a kaga mu nan muna ƙauye muna karkara, amma wallahi tallahi a hakan ma za ka ga yara ƙanana ƙanana suna shaye-shaye.
A hakan ma.
Ba wallahi mana ba ma wai mu kan mu karkara kawai wallahi ko ina za ka ga wannan da wannan da wannan ɗan ƙarami 10, 12, 12.
Ya kama shakai.
Mm.
Idan aka ne ake samun